Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye daga Jamhuriyar Nijar. Bayan da ya rasuwan tsohon firaministan ƙasar, wato Hama Amadou. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta baiwa ƙasar Turkiyya lasisin fara haƙar ma'adanai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Yayin da dai wasu suke ganin cewa tabbas hakan yayi daidai, wasu kuma suka fara tunani akan cewa tabbas fa kamata a yi taka tsantsan da Turkiyya, sakamakon da har yanzu dai tana cikin ƙungiyar na NATO. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye da can ƙasar ta Najeriya, inda dai wata jirgi hatsari da ma'aikatan NNPCL a ciki, yayin da dai a ƙasar ta Najeriya ma bayan hatsarin wannan jirgin wasu 'yan ƙasar ta Najeriya suka fara nuna jin daɗin su akan cewa, wasu kuma suna miƙa saƙon alhini da kuma saƙon jaje. Ha kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye dai kuma cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama don Allah domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda Nijar ɗin da ƙasar Turkiyya suka cimma matsaya bisa manufa kan baiwa kamfanonin Turkiyya izinin gudanar da bincike da kuma haƙar ƙarfen uranium a Nijar. Wannan na zuwa ne watanni kalilan bayan da hukumomin mulkin sojin Nijar ɗin suka ƙwace wasu lasisin aikin uranium daga wasu kamfanonin ƙasashen yammacin duniya irin su Faransa. Sai dai kuma masana a wannan fannin na cewa akwai buƙatar Nijar ta yi taka tsantsan a hulɗarta da sabbin abokan nata kafin bayar da duk wani lasisin bincike ko haƙar ma'adanai domin kaucewa komawa gidan jiya. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labari a cikin rahoton da ya aiko mana.
Cibiyoyin nazarin harkokin kasuwancin ƙasa da ƙasa na BRVMC da Ecofin ne dai suka fara fitar da wannan labari, inda suka ruwaito ministan makamashi da ma'adanai na ƙasar Turkiyya Alparslan Bayraktar na cewa ƙasarsa, wacce ke da burin samar da sinadarin uranium ga wasu sabbin tashoshin samar da makamashin nukiliya da ta gina, ta cimma matsaya da mahukuntan Nijar kan baiwa kamfanonin Turkiyya damar gudanar da aikin bincike da ma haƙar ma'adanan uranium a ƙasar ta Nijar, wacce a watannin baya-bayan nan ta ƙwace lasin aikin haƙar uranium daga kamfanin Orano na Faransa da kuma Govex na ƙasar Canada. Take kuma neman samun sabbin abokanin hulɗa a fannin aikin haƙar ma'adanai. Da yake tsokaci kan wannan matsaya da Nijar ta cimma da Turkiyya, Malamin Kaila Abasa, shugaban ƙungiyar Santramin ta ma'aikatan kwadago na kamfanonin haƙar ma'adanai a Nijar, ya yaba da matakin tare ma da bayar da shawara a kai.
Dama mu kira mu kullum shine arzikin kasanmu ya yi mun amfani. Duk ɗan Nijar ya san irin wahalan da ake a wannan kasan tamu, saboda da arzikin mu da ke gare mu ba su da wani babban amfani a gare mu, yana da babban amfani a ƙasashen Turawa da suke hakun shi. Kenan abun da muke so ga wannan irin wannan partenaire kamar Turk shine kal a saya ga tona arziki kawai a kai shi can wurin su su sarrafa shi ya zama tsada, su saida da tsada, mu kun mu tashi a nan a wofi, sai dai batan muhalli.
Shi ma dai Malam Nafi'u, wani masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, na ganin wannan dama ce da Nijar ta samu ta neman ita ma gina tashar makamashin nukiliya ta ta kanta.
In masu sayan sun yi yawa, kenan a zamanin nan ne mu ma za mu iya diba mu gani wanne ne za mu yi cin ribar kasuwanci tare da shi. Kuma na ga su 'yan Turkiya suna nuna suna iya yin kamfani na makamashi. To mu ma dai nake jin yanzu a cikin irin wannan yarjejeniyar, kamfani da yake irin wannan aikin shine zai zame mana babban guri a ƙasashenmu. Tunda yanzu ka ɗauki ƙasa kamar tamu, muna sai da makamashi wanda ke shine, amma muna cikin duhu.
Sai dai Malam Aisami Ciroma, wani masani a fannin arzikin ma'adanai a Nijar, ya ce akwai buƙatar Nijar ta yi taka tsantsan lokacin da za ta kai matakin sanya hannu akan yarjejeniyar bayar da lasi ko soma aikin haƙar ma'adanai ga ƙasar ta Turkiyya, wacce ce a yanzu na rawa ne da bazar ƙasar Amurka a wannan fanni.
Ni ina ganin a ƙwace ma Orange ko a ƙwace ma Govex a ba ƙasar Turkiyya fa da saura har yanzu fa, tunda kamar yadda ka sani ko duk abin da mutane ba su gane ba. Ƙasar Turkiyya kaga na farko mamba ce ta NATO, kuma duk abin da kaga tana yi, tana yin shi ne a cikin inuwa.
Ƙasar Amurka. Kenan ni ana gani a kiyaye duk kamfani ko na ina ne, in dai mun san abin da muke so, in dai mun kare haƙƙinmu da haƙƙin ƙasarmu, kuma in kamfanin za a yi biyayya ga wannan, yana iya zuwa mu yi aiki da shi, amma a kiyaye.
Sai dai yanzu haka masana ilimin aikin haƙar ma'adanai a Nijar ɗin na cewa Nijar ba za ta soma baiwa Turkiyya wani lasin aikin bincike ko na haƙar ma'adanai ba har sai bayan gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta gabatarwa taron majalisar ministocin ƙasar da yarjejeniyar aikin haƙar ma'adanai da ta cimma a bisa manufa da ƙasar ta Turkiyya.
Shin masu sauraro, musamman ma dai a rahoton farko-farko, kun ji yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta baiwa Turkiyya lasisin fara haƙar ma'adanai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma shin masu sauraro, ya kuke gani? Shin kuna goyon bayan wannan lasisi da Nijar ɗin ta baiwa Turkiyya na fara haƙar ma'adanai a cikin ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a, kuna ganin cewa hakan kuna ganin kamar an yi kuskure? Za dai mu so da kuma dai mu ji daga irin naku ra'ayoyi a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV. Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan bawa Turkiyya lasisi da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi. Haka kuma zalika da in mu koma can ƙasar ta Najeriya, a cewar NNPCL mutum takwas ne a cikin jirgin, waɗanda suka haɗa da fasinja shida da mutum da matuƙa guda biyu, da dai jirgin helikwatan da ya yi hatsari. Wani jirgi mai saukar ungulu da kamfanin mai na NNPC da ke ƙasar ta Najeriya ya ɗauka shatarsa a Najeriya ya yi hatsari. Jirgin ya faɗa ruwan teku da misalin ƙarfe 12:22 na rana na ranar 24 ga watan Oktoba, ɗauke da mutum takwas a birnin Fatakwal da ke can jihar ta Rivers. Mun kasa samun jirgin mai lamba FNBQG wanda kamfanin NNPC ya ɗauki shata, wanda kuma ya taso daga filin jiragen sama na sojin Najeriya a Fatakwal. Jirgin mallakin kamfanin East Winds Aviation ne, wanda sanarwar da NNPCL ya fitar a ranar Alhamis ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai Olumfisoni. A cewar NNPCL, mutum takwas ne a cikin jirgin, waɗanda suka haɗa da fasinja shida da matuƙa biyu. Zuwa yanzu an ciro gawarwakin mutum uku kamar yadda sanarwar ya bayyana. Jirgin helikwaftan ya faɗa cikin ruwan Boni Finima ne da ke haɗe da tekun Atlantika kamar yadda hukumomin suka faɗa. Bayanai sun yi nuni da cewa ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ana can ana gudanar da ayyukan ceto sauran mutanen da ba a gani ba. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai tabbas an tabbatar da mutuwan mutane uku, an tabbatar da mutuwar mutane uku daga cikin wannan jirgin. Sai dai kuma har yanzu dai wasu 'yan ƙasar ta Najeriya dai sun fara nuna alhininsu, wasu kuma suna tofa albarkacin bakinsu, wasu kuma ma murna suke yi akan cewa ai irin yadda ake ci gaba da ƙara kuɗin farashin man fetur a ƙasar, ta yaya za yi ma a ce wani daga cikin kamfanin ya mutu har a ce za yi masa addu'ar fatan alkhairi, alhalin su ma ai ba alkhairi suke wa 'yan ƙasa ba. Kusan kullum dai ba su da wani aikin yi sai ƙara farashin man fetur da kuma irin yadda farashin man fetur ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi a ƙasar. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa tabbas bai kamata al'umma su dinga mai da wannan abin a matsayin wani abu ba, domin dai duk abin da ya faru a cikin rayuwar mutane muƙaddari ne wanda Allahu subhanahu wata'ala ya riga da ya zana, wanda kuma suka mutu matuƙar idan musulmai ne sai a musu fatan alkhairi, a musu addu'o'i kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Haka kuma zalika dai idan kiristoci ne su ma dai sai a musu addu'o'i kamar yadda addinin sai tanadar. Sannan kuma addu'a na gaba ɗaya shine dai a ce Allah ya ji kan masu imani, Allah ya sa da kowa da abin da yake tunanin shine daidai a rayuwarsa. Haka kuma zalika dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya dai har yanzu dai tana ci gaba ne da ƙara ba wa 'yan ƙasa haƙuri akan irin halin matsin rayuwa da suke ciki, da dai gwamnatin Najeriya dai ta bayyana kan cewa tabbas akwai ranar da 'yan ƙasar ta Najeriya za su zo dai su nuna jin daɗin su. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya fasa zuwa taron ƙungiyar ƙasashen renon Ingila ta Commonwealth na shekara ta 2024 da za a gudanar a tsibirin Samowa bayan da jirginsa ya samu matsala a lokacin da ya yaɗa zango a Amurka. Cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce a lokacin da jirgin ya yaɗa zango a birnin New York na Amurka, wani abu daga waje ya daki jirgin wanda kuma ya lalata gilas ɗin direban jirgin. Sanarwar ta ce tuni shugaban ƙasar Tinubu ya amince da shirya wata tawagar ministoci ƙarƙashin jagorancin ministan muhalli Balarabe Abbas Lawali domin wakiltar Najeriya a taron, yayin da ake ci gaba da gyaran jirgin mataimakin shugaban ƙasar. An dai fara taron ne a ranar 21 ga watan Oktoba, wanda kuma ake sa ran kammala shi ranar 26 ga watan Oktoba a tsibirin Ta tekun Pacific. Sanarwar ta ce mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima tare da tawagarsa da ta ƙunshi ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar sun kama hanyar komawa Najeriya daga can ƙasar ta Amurka. Haka kuma zalika dai batun wa'adin daidai na amfani da tsoffin takardun kuɗi, wanda dai tun a lokacin ƙarshen wa'adin mulkin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Muhammadu Buhari, da aka fito da wannan tsari. Sai dai kuma babban bankin Najeriya CBN ya yi watsi da raɗe-raɗin da wasu ke yaɗawa a ƙasar cewa daga ranar 30 ga watan Disamba mai zuwa za a daina amfani da tsoffin takardun kuɗin ƙasar. Cikin wata sanarwa da CBN ɗin ya fitar ranar Alhamis, ya ce wannan ikirari ba gaskiya ba ne kuma ba shi da tushe balle makama. Bisa hukuncin ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗi da Kotun Ƙolin Najeriya ta yi a ranar 29 ga watan Nuwamban shekara ta 2023, ta ce a ci gaba da amfani da takardun ba tare da iyakancewa ba, kamar yadda sanarwar ta fitar. Haka kuma sanarwar ta yi kira ga bankunan ƙasar su ci gaba da mu'amala da tsoffin takardun kuɗi. Matakin na zuwa ne dai kwana guda da Majalisar Wakilan ƙasar ta yi kira ga CBN ɗin ya fara shirye-shiryen janye tsofaffin takardun kuɗin daga zagayawa. A shekara ta 2022 ne dai tsohon gwamnatin Muhammadu Buhari ta ɓullo da sabbin takardun kuɗin ƙasar na naira 200 da 500 da kuma 1000, sannan ta bayar da wa'adin daina amfani da tsoffin zuwa ƙarshen shekarar. Batun ya haifar da ruɗani da tayar da hankali, inda daga baya wasu jihohin ƙasar suka shigar da ƙara a gaban Kotun Ƙolin ƙasar, wadda kuma ta jinkirta wa'adin zuwa wani lokaci, inda daga baya ma ta ce a ci gaba da amfani da su ba tare da iyakancewa ba.